Ulfati wal mahabbati fi adabi zawji wa huquqihi ma'a zawja ma'a wa huquqihi ala zawja. Muna cikin fasali na 10, sannan muna cikin mabasi na ƙarshe, shine ainihin zuzzurfa. An gane zuzzurfar wato kishi sababi ne na rigima. Mun ɗauko karatun za mu ɗora da yake mana nasiha, yake wa baiwa Allah, yake wa baiwa mata aure nasiha ta kiyayi mummunan kishi, ta kiyayi zuzzurfan kishi, ta kiyayi kishi mai yawa. Shine kishin da ya fita daga iyaka ta shari'ar Allah. In wanda shari'a ce take nema ba matsala, amma fita daga haddin shari'a a cikinsa muke da yake ya ɗan faɗaɗa ta'aliki da bayani muka takaita, za mu ɗora yau za mu ƙarasa. Malam ya ce fa nasihatun ayyuha zawjatu, ne muke nasiha ya ke mata aure, in fataki shay'un, idan wani abu ya tsere miki, min huzuziki fi duniya, na samun wani rabo, wani dacewa da wani rabo a duniya in baki samu ba, mimma tasa'ina lahu, wanda kike fafutukar ki ga kin samu, bi sababi hadhihi al-ghaira, sababin wannan kishi, to fasbiri, muna miki nasiha da ke haƙuri, ƙoƙarin da kika yi na ɗan kishin ki da kika bayyana don ki samu wani abu wai na rabon duniya, domin kishin duk dai kamar nau'i ne na hasada. Hasali ma duk an gano shi kishin mace akasari hasada ne, to kin ga hasada kuma haramun ce. Fafutukakki wani rabo kike so ki samu ki wafta na arzikin duniya daga mai gidanki, ita waccan wai kar ta samu. To idan baki samu ba, fasbiri, malam yake miki nasiha ki yi haƙuri, wa hatasibi, ki nemi ladan Ubangiji subhanahu wataala, waje ali nusuba ainaiki aljanna, ya zama me yake idanki, me kike fafutukan nema? Aljanna. Shine abin da ya kamata duk mace mumina ta yi. Wai rabon duniya kika fi so ko rabon lahira? Wani rabo da kike fafutuka kiga kin samu na duniya ba ki samu ba, ki yi haƙuri, ki jurewa, a ki jure, ki nemi rabon lahira. Allati a'adda Allahu, wanda ita aljanna ita ce wacce Allah ya tanade ta li ibadihi salihina, ga bayinsa managarta. Ke ma yi ƙoƙari ki zama managarciya kawai. Fasabaru, yin haƙuri, ala naqasid duniya, akan wata tawaya ta duniya, saboda wai ke babban abin da aka gano, wai sababin wannan kishiyar da ya kawo miki, to wani rabo ne zai tawaya. Abin da kika saba sawa, kika saba samu na dawo, an gane, na abinci mai yawa, wai yanzu kamar zai ragu, wanda kuma ka'ida baya raguwa, arzikin ki dai zaki ci. Annabi ya ce kada wata mace ta ɗauka in an mata kishiya wannan matar tana cinye mata arziki ne. Kowace arzikinta Allah zai bata, wallahi ba wanta ba wacce za ta tsakuri daidai da ainihin ƙwayar zarra na arzikinki. Annabi ya faɗa. To amma ita haka take gani, gani take kamar an tsakuri arzikinta, shine yake baki shawara da cewa haƙuri to akan wani tsakuri na duniyarki, yu'awwiduhu Allah, idan kin yi wannan haƙurin sai Allah ya canza miki bi na'imil akhirati, da ni'imar lahira. Wa mal hayatid dunya, dan Allah in kika yi nazari mecece rayuwar duniya, illa mata'un za'ilun, illa kankanin jin daɗi ne mai gushewa. Wadarul akhiratu, Allah ya ce kuma gidan lahira, hiya la hayawanu, ita ce rayuwa. Law kanu ya'lamuna, da mutane sun san haka, da mutane sun san haka malam, da sun makalkale rayuwar lahira, da sun ainihin watsar da rayuwar duniya, kuma da rayuwar duniya dan ba su same ta ba, ba za ta dame su ba, domin daman mai gushewa ce. Falyakun hammakil akbara, ya zamo damuwarki babba, ridallahi, yaddar Allah, ya zamo damuwarki babba yake baiwa Allah yaddar Allah. La mujarrid al intisari, ba wai kawai ke da ke gaskin samu nasara ba, li gairatiki, an gane, ga kishiyarki, aw galabatki fi jidalin, ko kuma ki ga ke yau kin samu ainihin nasara a wata rigima da kike yi ma'azzaujiki, tare da mai gidanki. Ba shine ba a ce ba ki samu nasara, yau kin samu nasara, mai gidanki kin yi nasara a kansa, ya fasa yin kishiya, an gane, ko ya kori kishiyar, ko a'a kin samu nasara yau, kin ci nasara akan kishiyarki, yau an watsar da ita, ba a yi da ita, da ke ake yi. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba shine ba. Ya zamanto neman yardar Allah shine abin da kika sa a gaba kawai, ba wai ki a ce kin samu wannan, kin samu nasara, wata ran kuma a kin mutu, ko ita ma ta mutu, ko yau an sake ta an raba da ita. Kin gani, Allah ya yi. Fala aqilatu, malam ya ce mace mai hankali, man ta'lamu, ita ce wacce ta san anna hadhihi dunya, ita wannan duniya tamu da muke ciki, qasiratun, gajeriya ce fa, Yar ƙanƙanuwar rayuwa ce fa. Wa annal biyuta, su fa gidajen aure, mahama zukhrifat, duk ƙawata sun da aka yi, duk wani gida duk ƙawata shin da aka yi, lan takhaluwa min munaggasatin, wallahi ba zai wofanta ba daga abin da wata rana za a ce ainihin wato wannan jin daɗin babu shi. Babu wani gida a duniya na jin daɗi da za a ce ya wofanta kullum a cikin jin daɗin ake, kullum wannan gidan a cikin ado yake. Wallahi kina nan wata nan zaki ga ina komai ya rushe, komai ya lalace, ko kuma mutuwa za ta zo ma. Tana zuwa in ta ɗauke masoyin ko ta ɗauke mai gidan, shikenan, ka gani, kaga jin daɗin ya tafi. Fatagudda ɗarfa, ya kamata ki rinka rintse ido an zallati, daga tuba-tuban mai gidanki da tuba-tuban da ita ainihin uwar gidan ko kuma ainihin kishiyar take ta yi. Wa takzum ghaizan ghaizaha, ki rinka haɗiye fushinki inda wasawusu shaidani, yayin da shaidan ya zo kumbura miki zuciya, ai ya kumbura zuciyarki, haka zai ta zuga ki, ta zuga ki. Yi ƙoƙari ki matse, ki fi ƙarfinsa, ki danne fushin nan naki. Wa tadbudu ghairataha, ki rinka saita, shine tadbudu, ki rinka saita kishinki fi hududi shar'i, a haddi haddi, a inda shari'a ta ja miki layi, ki tsaya a nan. Wal aqalin, da hankali, kar ki rinka sakarwa san ranki ragama, ki rinka saituwa da saitin hankali da saituwa na shari'a. Fatahafazu nafsaha, idan kika yi haka zaki kiyaye kanki. Wa tasunu baitaha, ita mace mai hankali za ta rinka ƙoƙarin tsare gidanta ne. Wa tadimul muhabba, za ta dawwamar da soyayyarta ne ma zawjaha, tare da mai gidanta. Malam ya ce wahitaman, daga ƙarshe zan rufe wannan babi na 10 da wannan bayani da cewa ilimi, ki sani ya ke baiwar Allah, annal ghairatal mu'tadilata, kin ga kishi matsakaici, kishi madaidaici, dalilu hubbin, wannan dalili ne na kina son mai gidanki. Wa ammal mufrada, amma wata ta tsananta wajen kishi, alama ba ta ƙaunar mai gidanta ne, dan so take da man rabu. Fa hiya dalilu du'fi aqalin, kin ga tsananin kishi, wacce ta tsananta kishi dalili ne na raunin hankali, in ji malam. Wa qillati thiqatin, da ƙarancin amincewa da mai gidanki. Akwai rashin aminci a tare da ke, akwai kuma rashin hankali a tare da ke, ƙarancin hankali a tare da duk wacce ta tsananta akan kishi. Qala ba'd salafi, wasu daga cikin magabata ya ce, mai wa sahabi, mai wa tabi'i, mai wa tabi'i tabi'i, su ake cewa salaf. Yace man lam yaghudda tarfahu, duk wanda bai rintse idansa ba, inda ghairatihi, yayin kishinsa, uzziba qalbuhu, wallahi za a azabtar da zuciyarsa ne. Wa khasira wuddahu, kuma zai rasa soyayya. Namiji ne ko mace, wannan ka'ida ce. Namiji ne ya kasa ainihin wato ainihin rintse ido akan kishinsa, an gane? A'a, mace ce ta kasa rintse ido akan kishi, to za ta samu azabtuwar zuciya, ka gane? Kuma za ta yi asarar soyayyarta, za ta yi asarar wallahi wannan masoyin nata. Haka in ɗa namiji ne ma, idan shi ma bai rintse idonsa ba akan tsananin kishi, kishi mai yawa akan matarsa, zai azabtu, sannan kuma zai asarar soyayya. Fala aqilatu, mace mai hankali, man tadbadu ghayrataha, ita ce wata ke saita kishinta. Fala taj'aluha naran, ba ta sanya kishinta ya zama wuta, ta akulu baitaha, da zai cinye gidanta. Bal a'a, ta hafazu bihi irdaha, kishinta na kiyaye mutuncinta ne, wa zaujaha, na kiyaye darajar mutuncinta ne, da kiyaye mutuncin mai gidanta. Bi kadarin, gwargwado, haka aka ce daman kowanne a yi shi gwargwado. Wata khazumu ghaizaha, mace mai hankali za ta rinka haɗiye fushinta, idza sarat wasawisu shaidani, yayin da wasu wasin shaidan ya motsa. In shaidan ne yake zuwa ya ziga ta, kaza kaza kaza, ke kaza, ke kaza, ke kaza, ai ga abu kaza nan, ai kin zama ke kaza. To da ya motsa sai ta haɗiye wannan fushin. Wa tazakkuri, ki ringa tunawa ya ke baiwar Allah, anna zauja, shi mai gidanki, idza sha'ura anna zawjatahu, yayin da ya fahimci matarsa, tasi'u zanna bihi, tana muna da zato gare shi, bila dalilin, ba tare da wani dalili ba, to rubbama da fa'u zalika lin nufuri, hakan yakan angiza shi, ki ji yana kyankyamin ki, ki ji gaba ɗaya ya tsane ki, saboda ya fuskanci kina nuna maki kishi, kina nuna mummunan zato gare shi ba dalili. Aw hatta firaqi, kai yakan ingiza shi ma ya rabu da ke, wadda laƙin ya saki.
Fakuni hakimatan, ya ke baiwa Allah, ki zama mai hikima. Wala tuhawilil intisara li ghairatiki, karki babu da kakke dole sai kin rama, sai kin ɗau mataki akan kishinki. Karki akan kishiyarki kice ke dole sai kin ɗau mataki sai kin samu nasara. Bal intasiri li baitiki, taimakawa gidanki, wa isharatiki, taimakawa ainihin zamantakewar ku. Shine abin da zaki ringa fafutuka, ringa fafutukar taimakawa gidanki, an gane, da zamantakewar ki na mai gida, kada gidanki ya rushe, kada gidanki ya lalace, auren ku ya ci gaba, soyayyar ku ta ci gaba. Allah mun gode maka, alhamdulillah. Nan shine ƙarshen wannan babi. Yanzu za mu tashi alfasal alhadi ashara, babi na 11, az-zawjatu wat ta'amul ma'a halin zawji. Za a koya miki zamantakewar mace da kuma ma'amala da yadda za ta yi ma'amala da iyalan da dangin mai gidanta. Shi ma wannan babi ne mai kyau. Za a gaya miki kuma yanzu yadda in Allah yadda za ki ma'amalanci dangin mijinki. Allah madaukin sarki ya datar da mu, sai idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora. A nan za mu iya tsayawa. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ka sa ya amfanar da mu duniyar mu da lahirar mu. Allah ka datar da mu.